Inda yake makabarta shi ma a mai da shi, komai a ɗora shi akan hurumin shi. Mu muna kira ma bayan wannan abu da gwamnatin Injiniya Abba Kabir take yi, ya kamata duka waɗanda suka yi wannan cin amana a haɗa su da hukuma.
Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Ina so na ɗan tofa albarkacin bakina akan kace-nace da ke faruwa dangane da aiki da gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf take yi na gyara kurakurai da cin amana da aka yi wa al'ummar jihar Kano. Amma zan yi magana ne a ɓangaren a wayar da 'yan uwana talakawa, domin yadda na ji mutane suna maganganu wani lokaci, mafi akasari ba a san ɓarnar da aka yi ba. Kuskure ne a duk duniya, ba wai a Najeriya ba ko a jihar Kano, a ɗauki kadarar gwamnati da take amfanar da al'umma a maida ita ta wani mutum shi kaɗai ko wasu rukunin mutane tsiraru. Wannan an hau kan hanyar zuwa jari hujja, wanda ita kuma jari hujja ana zuwa ne wata gaba da zai gagari talaka. Misali, an maida makaranta ta zama kantin wani mutum da zai yake sai da kaya, an maida asibiti, an siyarwa da wani mutum asibiti ya zama gidan shi na kanshi, an je an yanke makabarta ta zama gidan mai. Saboda haka al'ummar jihar Kano ya kamata su jinjina wa Injiniya Abba Kabir Yusuf kuma su taimaka mishi da addu'a, domin wasu miyagun mutane ne azzalumai da suka mamaye dukiyarsu suka maida ita tasu, yanzu ake ƙoƙarin dawowa. Kuma abin mamaki, na ji ɗaya daga cikin wanda wannan abu ya shafa, a misali abin da ya faru a Daula, wai yana cewa zai je kotun tarayya. So ya ma tafi kotun duniya ba kotun tarayya ba. Mutanen da an yi bincike sahihi na gurin rijistar kamfaninnika, an gano wannan kamfanin da aka mallaka wannan gurin na sirikin Ganduje ne. Sannan ɗaya daga cikin daraktocin abokin Ganduje ne, wanda idan ka bibiya ana zargin wannan gurin na Ganduje ne. Kun zo kawai kun samu dukiyar mutane kun mai da ita taku ta kanku. Daga a siyarwa da Ganduje ta hanyar masu mashi baranda, sai a siyarwa 'ya'yan Ganduje, sai a siyarwa shugabannin jam'iyya, sai a siyarwa wasu mutane da suke jikin Ganduje. Saboda haka Injiniya Abba Kabir Yusuf abin da yake yi shine waɗannan abubuwa za a dawo da su ne inda yake hurumi na asibiti, a mai da shi asibiti, al'umma su je suna samun abin da ya shafi lafiya. Inda yake na makabarta a mai da shi yadda 'ya'yan talakawa za su ci gaba da samun ilimi. Inda yake makabarta shi ma a mai da shi, komai a ɗora shi akan hurumin shi. Mu muna kira ma bayan wannan abu da gwamnatin Injiniya Abba Kabir take yi, ya kamata duka waɗanda suka yi wannan cin amana a haɗa su da hukuma su girba abin da suka shuka, domin ya zama izina ga na baya. Ba wai kawai a ƙwace gurin a ruguje ba, a'a, amma rinka hukunta su. Yanzu ka kalli matsalar asibitin nan na Hasiya Bayero, kawai an samu wani mutum, kawai ka zo abin da dubunnan mutane suke amfana da iyalansu, kai ka ce a siyar maka kai gidan kanka ka zauna. Kuma abin da in siyarwar za a yi, watakila in gwamnati ce a karan kanta za ta siyar ta koma wani guri ko ta canja asibitin matsuguni, magana ake ta gurin nan zai yi miliyoyin ɗaruruwa, an zo an siyar maka miliyan 6. Sai a je a samu wani guri kamar yadda ake zargi a wasu gurare, 'ya'yan gwamna sai su je a ba su allocation a kuɗi kalilan, kuma su ba wai su za su amfana ba, a sai su je su siyar. An mai da kayan gwamnati kawai ya zama kayan wani mutum da shi da waɗanda suka ga dama. Yanzu an dawo ana so a kwato wannan abin. Sannan 'yan uwanmu talakawan da ba su fahimci abin yake ba, ana amfani da su suna maganganun da ba su dace ba. Saboda haka ya kamata a rinka wayar da al'umma akan cin amanar da aka musu da kuma yunkuri da ake yi a yanzu a dawo musu da dukiyarsu. Da fatan Allah ya ganar da mu, Allah kuma Ubangiji ya taimaki wannan gwamnati ta ci gaba da yin ayyuka da za su kwato dukiyoyin talakawa, a kuma inganta abubuwan nan domin al'umma su ci gaba da amfani da su domin inganta rayuwarsu da tattalin arzikin jihar Kano. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.